Wannan al'amari al'amari ne mai girma, tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Al'amari ne da ake ganin sa ɗan ƙarami ne, amma a gurin Allah babban al'amari ne. Ba za mu yarda muna zaune muna ci gaba da hulɗoɗinmu a duniya ana taɓa martaban manzan Allah mai shiru ba, ba za mu yarda da wannan ba, ba za mu yarda da wannan ba. Ba za mu yarda muna kasuwanninmu muna neman dukiya ana ɓatanci ga manzan Allah ba, ba za mu yi wannan ba. Ba za mu yarda muna bacci da daddare a samu wani bara gurbi ɓata gari yana ɓatanci ga manzan Allah ba, ba za mu yarda ba. Saboda haka wannan wajibi ne a titsiye shi kamar yadda aka shirya, ya kawo wani magabaci ɗaya da yake da shi wanda ya yi irin wannan lafazin wa manzan Allah a babun wai yana kara tauhidi. Ai shi ya ce tauhidi ne ko? To zai ba mu magabaci ɗaya tun daga kan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina wanda ya yi irin wannan su'ul adabin ga manzan Allah a babun yana kara tauhidi. Annabin nan shi ya zo da tauhidi, amma a tauhidinsa da ya zo da shi, tauhidin ba ta tabbatuwa sai an haɗa da sunansa. Idan an ce la ilaha illallah sai a ce me? Muhammadun Rasulullah. A haɗe suke, babu wanda ya isa ya raba. Duk wanda ya raba kuma sai mun ga bayansa. Idan mun shiga sallah an ce ashhadu Allah ilaha illallah sai a ce me? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ba wanda ya isa ya raba tsakanin Allah da manzan Allah. Saboda haka tauhidin da Allah ya turo annabin da shi, a tauhidin ne Allah ya ce a haɗa shi da annabin. Kai kuma da kace da ka raba tsakanin Allah da annabin, to da mu zo a kawo wani malami na musulunci ƙwaya ɗaya da ya yi da'awan tauhidi, kowace irin tauhidi ne, kowace irin ƙungiya ce, a kawo mai wannan ƙungiyan da ya yi irin wannan suɓud bakan akan sayyiduna Rasulullahi. A kawo. Idan an kawo ka zo ka nuna mana, daga ƙarshe kuma sai mu haɗa ka da Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibnu Taimiyya, sannan ya hukunta ka, sannan a tasa ka. Ai ƙaryan mai ƙarya zai ƙare. Maƙiyin annabi kuma bai taɓa kai labari ba. Muna kiran ku ‘yan uwanmu, abubuwa da dama sukan faru. Akwai saɓani tsakaninmu da Izala da Salafiyya da Ahlus Sunna. Muna da saɓani da su, muna da saɓani da su a abubuwa da yawa. Amma idan wasu dalilai sun faru mukan haɗa kai dole, wanda wannan haɗin kan shine abin da Allah yake nema, wa atasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiyan Allah ga baki ɗayanku, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum, kar ku yi jayayya ku ɗaiɗaice sai ƙarfin ku ya watse ga baki ɗaya. Muna kira zuwa ga 'yan uwanmu, ku zo mu haɗa kai mu daƙile wannan fitina, ku zo mu haɗa kai mu fuskanci wannan bala'i da ya fuskance mu. Babu yanda za a yi mutum ya zo yana magana akan sayyiduna Rasulullah ya kirmushe ido, ya mance da musuluncin da annabi ya zo da shi, ya mance da imanin da annabi ya zo da shi, ya mance da ƙur'anin da annabi ya zo da shi, ya mance da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana a hali na ƙaƙani ƙayi, badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqatil arja'u wa anqasha al karbu. Annabi ya zo ya tsamo mu daga halaka ya saka mu a hanyar shari'a. Sai ka ce kai ai kana kara tauhidi ne, dan haka baka neman taimakon annabi ko annabi. Wannan kalima din wallahi tallahi su'ul adabi ne ga manzon Allah da rashin girmama manzon Allah. Ba matsala ne na tawassuli ko istighasa ko tabarruki ba, ba shi ba ne. Ya kamata ku gane, tuntuni muna da saɓani tsakaninmu da salafiyya da izala akan matsalan tawassuli da tabarruki. So a gurin su ba a tawassuli da annabi, ba a tabarruki da annabi, ba a istigasa da annabi. Amma wani malami ne daga cikin malaman su muka ji ya fito yayi irin wannan kalman sabila da yana son ya nuna ba a tawassuli ba a istigasa? Babu wanda muka ji yayi irin wannan magana, babu wanda muka ji yayi, babu wanda muka ji ya fito ko ya rubuta a littafinsa ya faɗa wa manzon Allah irin wannan su'ul adabin, babu.
Sai dai mutum ya ce kaza haramun ne, a'a, akwai nau'o'in istigasa, akwai istigasan da ya halatta, akwai istigasan. To shi da ya zo ma umumi yayi, bai ambace shi a keɓance ba, umumi yayi, ya ce kowane irin taimako ne. Bayan kuma ga manzan Allah shine wanda zai tare ma kowa faɗa ranar alkiyama. Duk abin da ka haɗa da tawassulin da tabarrukin da istigasa ɗin da ashafa'a ɗin, duk suna babun taimako ne. In dai ka yi imani da ashafa'a, to baka isa ka ce baka neman taimakon manzan Allah ba. Bara ka zo daga baya ka tsame wannan, ka tsama wannan, ka bar wani maudu'i ɗaya domin kamar yadda wannan maudu'in ita ce. A malam, sai mun samu alwahdatul maudu'iyya iyaka akan waɗannan kalmomin, wallahi akan su za a tuhume ka kuma za ka amsa su. Mun gode ma gwamnati kuma muna daɗa ƙarfafanta, muna roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan al'amari. Allah Ubangiji ya kare martaban annabi. Masu wasa da martaban annabi, Allah ya kaskanta su. Allah ya tabbatar da gaskiya. Allah ya kunyata maƙaryaci. Allah ya kunyata maras kunya. Allah ya kunyata azzalumi. Allah ya kunyata ɗan cika baki. Allah ya kunyata wanda yake zagin manya. Allah ya kunyata wanda yake ganin babu wanda ya isa ya iya da shi, to Allah zai iya da kai. Ba kai kana ganin ba wanda ya iya da kai ba, to Allah zai iya da kai. Insha Allah, insha Allah. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Insha Allah za mu tashi daga yadda muka tsaya, kuma a ci gaba da addu'o'i in Allah ya yarda duk yanda zai yi domin ya daƙila wannan zama, to Allah ya hana shi. Duk wanda zai shigo ciki domin ya ɓata al'amarin, Allah ya kunyata shi. Allah kuma ya tabbatar da gaskiya. Allah ya ɗaura annaba akan kowa.